Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu da muke yin shirin da shi, Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. To akaramakallah, sai kai masu kallon mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sukarkallah, kamar yadda masu kallon mu suka sani, har wa ga yau muna cikin kwanci, har wa yau muna cikin shirin namu na falalarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai muna so a karmaka Allah ya mana bayani akan ita karan kanta mecece biɗa, sannan me kashe kashen biɗa, sannan shin akwai biɗa wacce take mai kyau ko mara kyau. In lokaci ma ya bamu, muna so a karmaka Allah ya mana bayani shin karan kansa me bid'an nan lada yake samu ko kuma zunubi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyaye da kanne, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fili mai albarka na New Africa TV Hausa domin tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sakayya ga wanda suka yi ta'asisin wayannan ayyuka da malamanmu da ke ta ƙoƙarin wayar da kanmu a cikin sauran irin wayannan gidaje. Dan mu kamu masu sauraro, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke saurare.
Amin.
Babu shakka san Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, lazimi ne, wajibi ne, hatimi ne, maktubi ne, farilla ne ga duk wani mai hankali inda balagagge ne shi, namiji ne ko mace, mara lafiya ne ko wanda ke lafiya lau, ko da baya da lafiya, dole ya zan yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi fatar ya samu lafiya, ya aikata ibada kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke aikatawa. Wannan shine lazumi mai son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma lazumi ne ga mai son Annabi. Idan an ce lazumi, abin da yake dole a same shi. Wato inda na ce ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baya da za a yi, inda na yadda Annabi ne ke karɓo ibada, to baya da za a in shigo da wata ibada ba ta gefen wannan annabin da na yadda da shi ba. Wannan shine ka'ida ta lazimin mai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka'ida ne ga lazimin mai addinin musulunci kada ya kuskura ya bauta ma Allah sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Ka'ida ne mai son Allah subhanahu wa ta'ala dole ya keɓance Allah da bauta. Ka'ida ne mai son Allah ya karɓi aikin shi dole sai ya gwama wannan aikin da niyya cewa shi ko da yake yin shi, yana yin shi ne da niyyar imtisali, sadar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da yake yi din kuma akwai wani sharaɗi na gaba wanda yake dole kuma sai ya keɓance Allah shi kaɗai da wannan abin, ya keɓance addinin shi kaɗai da yin ibada da shi, ya keɓance annabin shi kaɗai da kwaikwayon shi wajen bauta ma Allah. Wayannan su ne abubuwan da suka lazimci mai son Allah ko mai son addinin musulunci ko mai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan na shigo da wani abu bid'a dai, ko ga lugha al-ikhtira ake ce mata, kirkirowa ga lugha. Shi ko kirkiro ya ɗauki kirkiro mota, kirkiro kwamfuta, kirkiro wannan glasses da wani iri.
Duk bid'a ne wa'annan.
Wannan bid'a ce lugawiyya, bid'a ce ta hanyar kirkirowa. Ai ko ginin laka kai, wanda da ana ginin laka ne, in kai irin wanda babu a wancan lokacin, ai ana cewa ikhtara fulanun, wani ya kirkiro bina lam yasbiquhu ilayhi ahad, wani bai riga shi gare shi ba, ai al-ikhtira ne. To amma shin wannan wurin, wannan ginin da yayi, da sallah cikin shi da sallah saman kafin, wani ya hilada?
Ba ko ɗaya.
Idan ya ce ai kaza kaza shi ya fi lada saboda kaza kaza, sai mu ce to ka shigo da wani abu cikin addini. Amma da baka shigo ba, wannan mu muna ɗaukaka cikin muhtari'una kawai. In mun ce ma ɗan bid'a, ba ta addini muke nufi ba, muna nihin ta kirkirowa. Amma in ka ɗauki abin ka sawo cikin addini, to shi kenan. Ina fata an fahimta.
Na'am, akan.
Sannan wannan abin idan ya zan addini baya cika sai da shi, to shine zai ɗauki alwasailu laha ahkamul maqasid, alwasa'il laha Ahkamu al-maqasid da suke cewa alwasila ila al-harami haramun, alwasila ila alwajibi wajiba.
Ahkamul maqasid.
Amma wasa'il ɗin nan sai fa in za su kasance asbabu ko kuma su kasance shurut ko wasu abu makamanta haka. Amma in ba irin su, bari in buga ma misali. Yanzu kamar sallah, ina son in yi ta haka kawai zan yi, ko akwai ita sallah ita kanta addini ce, wajiba ce.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan ina son in yi sallan nan ta zama a ce mata sallah, me ya kamata?
Sai ka yi tsarki, ka yi alwala kenan.
Sai na yi tsarki idan ba ni da shi, sai na yi arwala idan ba ni da arwala, sai na yi duk irin abubuwan da suka kamata, sannan ne a ce ma wannan ibada sallah.
Ba ka da Ƙwarai da Ka yi na sallah.
Haka ne, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne aka
Kaga arwala, ita arwala ko shakka babu ai farilla ce, Allah ya farlanta ta. Amma haka kawai dan yanzu na ya ce to ai arwala ma Allah ya farlanta ta, to na ji nemo ruwan arwala fa, haka kawai zan yi arwala ko akwai abin da yake?
Sai ka nemo ruwa.
To in irin wannan ibada ce, to nemo ruwa in yi arwala shi ya zan ibada. Amma nemo ruwa in wanke kayana ko in kwaɓa laka ko a yi min gini da shi ko a wanke dabbobi da shi ko a ba su su sha, wannan ba addini ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma nemo ruwa don arwala shi wannan dole ne. Don haka saboda mi? Saboda su ne asbabu ɗin da ake ko kuma shuruɗu ɗin da ake arwala da su. Su ne asbab. التيمم كما يدما إزياء أنبتا طهارة ترابية تشتمل على مسح الوجه والكفين، وسببها فقد الماء حقيقة أو حكما، كخوف فوات نفس أو منفعة أو حدوث مرض أو تأخره أو ده sauransu. وقد يجب التيمم، والله na taimama na iya zama wajibi saboda mi? Ka an yakuna lahu min al-ma'i ma la yakfihi aw yakhafu halaka nafsin aw manfa'a bisti'malihi. Duk wannan yana sa ai arwala, ai taimama. Ka gane? To alwasail da ake cewa laha ahkamul maqasid, to sai idan sun kasance asbab, sai idan sun kasance shurut. Yanzu misali, bari in baka misali a ƙara gurguje don ka ƙara gane. Misalin da zan ba su misali ne wanda in Allah ya yarda za ka fahimci in shuruɗu ne. To a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ya ba da kisa a cikin wani littafi nashi Wasiqatul Ikhwan, yake cewa al-Imamu Ahmad bin Hanbali, in ba na manta ba, ko da yake abin da ya kawo na al-Imamu Ahmad bin Hanbali, shi kuma aiki yayi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulil hammama, kada ya shiga wato wurin wanka illa bi mi'zar, sai da gyafto, kada ya shiga tsirara haka abin nan. Ya ce to wata rana yana tare da mutane, ya ce sai ya aiki da hadithi, mutane suka tsiranta, shi kuma fasta amaltul haditha, sai ne aiki da wannan hadithin, walam atajarrad ne, sai ban tsiranta ba. Ya ce sai ya sa gyafton ya wanka. Ya ce sai ya yi mafarkin ya gani a cikin bacci anna qa'ilan ya ƙulu ya Imamu Ahmad, ya kai Imamu Ahmad, Ubangiji ta'ala ya zaɓe ka saboda mai bisti imalika sunna, saboda aikin da kai da sunna. Kaga wannan misali ne na me wanda ya yi aiki da sunna. Shehu Dan Fodio ya kawo hikaya tana cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan da wasu makamantansu. Na biyu, a Shehu Usman ya ba da misalin wani wanda ya ji an ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya ƙara sallah, ya tasbihi 33, ya yi tahmidi 33, ya takbiri 33, ya wa khatama al-mi'ata bi la ilaha illallah, ba abin da zai hana shi shiga aljanna illa an ya muta. To wani bawan Allah mai ƙoƙari sai ya ce a to ai ne duk ɗaya sai na yi guda 100.
Saboda san Allah.
Saboda san Allah. Allah sarki, Allahu akbar.
Jalli da ya kama jiki sosai.
Wa Allah yu'bada Allah illa bima shara'a.
Gaskiya ne.
Ba a bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta.
Kwarai da gaskiya aka
In duk wanda nake son in yi farilla sai in ce kai ni yau azahar biyar zan yi ko yau magriba biyar zan yi, ba lada.
Sai uwan zunubi.
Dan bid'a nake saboda mi? Wato na shigo da abubuwan da ba su da asali, na kirkiro wani abu.
Kwarai da gaske.
Ka'ida ne in tsaya fastaqim kama umirta.
Kwarai da gaske.
Wallahi abin da yasa su Malik suke ta saba ma juna kenan da su al-Imamu Abu Hanifa wajen tabbatar da shin kaza ɗin nan wai ya inganta ko bai inganta ba. Su dubi nauyin abin su ce kai, wannan ba zai kai farilla ba, mustahabbi ne. Su dubi kyamar da shari'a ke abin su ce makruhi ne. Su dubi bakoncin abin su ce wannan babu shi, bid'a ne.
Al-Imam Malik ya yi kowa tsantseni a cikin wayannan malamai wajen nisanta abin da kada dai a je a yi biɗa. Shi yasa yake da ihtiyadi da yawa, al-Imam Malik.
Rahimahullah.
To, al-Imam Ahmad bin Hanbali shi kuma, shi da ya zo daga baya, alhamdulillah, duniyar sunna ta ƙara haɗuwa, hadisai sun taru. Shi yasa shi kuma ya zan yafi kowa samun wadatattun hadisai, saboda ya samu na Abu Hanifa, ya samu na Malik, ya samu na Shafi'i. Tunda ai shi al-Imam Abu Hanifa, Malik ya haɗu da wasu almajiran Abu Hanifa, sun yi karatu wajen shi, irin su Muhammad Ashaibani, wanda akwai Muwatta da muka karanta nan, muna da sanadi gare ta har ga Malik, har ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muwatta riwayatu Muhammad, a ce Muhammadun an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umara, kamar yadda waccan take da haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umara. To, irin wannan ya samu haɗuwa da almajiran Abu Hanifa, ya kwashi hadisansu. Bayan ya kwashi hadisansu, ya tara nashi, ya zo al'imamu Shafi'i ya zo ya kwasa, ya kwasa, ya hada da na Abu Hanifa ɗin da na Malik da na ɗaliban al'imamu Abu Hanifa. Ya tashi ya je ya zaunar da su al'imamu Ahmad, ya bulbule musu wa'annan hadisan.
Ya musu
Kaga al'imamu Ahmad ya samu dukiya ta hadisi.
Kwarai da gaske.
Ka gane ko? Shi yasa kiyasi da wani iri sai ya karanci cikin mazhabin shi. Shi yasa ma wasu ma suna ganin ma ba ma rubuta mazhabin ba kawai ma yana cikin ma ce wasu sai cikin fuka, wasu sai ce ma cikin muhaddithun. Ka fahimta?
Na'am.
Shi wannan bawan Allah sai ya ce shi duk ɗaya sai ya yi 100. Daga ƙoƙari ne, ya za a cewa kaza kaza, sai ya je yana ta eh ha?
kama jiki ya Ya kama jiki.
Ya kama jiki. Kuma kaga son Allah ne ya kai shi ga Amma bai iya aiki ba.
Kwarai da gaske. Na.
Me zai faru? Sai ya mafarki. Kwanta wadda ya sai mafarkin an yi tashin duniya. Da ya mafarkin an yi tashin duniya, shine Shehu Dan Fodiyo ke bada labari. Ina ganin da mutane sun yarda da Shehu, ba Ibnu Taymiyya nake cewa ba.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba? In ka lura, ban cika kawo Ibnu Taymiyya ni abin nake kawo mana Ibnu Taymiyya, in ka sa hoton shi ma dan wani tabarruki ma, shi zai baka wani abu ko zai baka wata kariya, kai shirka.
Shehu ne. Kwarai.
Ibnu Taymiyya ma in dai za ka sa rataya shi dan wai ya kare ma wani abu ko ya ja ma wani abu, kayi shirka. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Wannan ita ce ka'ida.
Ita ce Ka'ida tabbas.
Eh, ni in ce malami na ba a bauta mishi.
Kai ma ka ce.
Bai iya ba da arziki, bai iya sa tsiya, bai sa ka samu su aure, bai sa ka rasa aure, bai sa ka mutu lokaci bai yi ba, bai hana ka mutuwa in lokaci yayi, bai cancanta ka nemi arziki ko ka yi tsoron wani abu ya faɗo ma idan baka bi shawara al-Imam Ahmad kan wani abu ba, sai in abin da al-Imam Ahmad ya faɗi magana ce ta Allah ko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nake so idan na faɗi haka game da al-Imam Ahmad, al-Imam Ibn Taymiyyah, su wasu Shehu Dan Fodiyo, kai ma sai ka hito ka zauna ka ce yanzu shehi ne bai iya baka arziki, bai iya sa ka yi kaza, ba sai ka rataya shi ba, kaza kaza kaza. Wallahi da an yi haka haɗa kai za mu yi.
To ba za yi ba ne akan Kwarai da gaske.
To amma ba yi. Sai a ce a'a, wannan bai dace ba, ya kamata mu haɗa kanmu. Ya za a yi mu haɗa kai? Ni ina PDP, kai kana APC, wannan na APGA, wancan na kaza kaza, ya za a yi? Fatan an raba shi.
Kwarai da gaske.
Amma da za mu dawo mu yi siyasa don mu taimaka ma ƙasa, in wani ya kai shi kenan, sai mu zo mu bashi goyon baya, sai me?
Sai a ci gaba da.
Kuma in an samu wani wanda hito da wani abu na sunna ya ce gashi, sai a rufa mai baya, kai ma ka zo ka yi.
Karan kalla.
Na'am.
Cikin abin da ka kawo, akwai abin da suke kafa hujja da shi su karan kansu masu abin, shine kamar yadda ka sani tunaninnika ne da dama haka wanda suke cewa ko shugaban kasa ne ko gwamna, kai a matsayinka na wanda kake farar hula, ba lalle ne in ka je gurin sa ya bakka ka gan shi ba.
Na'am.
Dole sai ka bi ta PA, ka bi ta waye, ka bi ta waye, sannan har a sadaka kai da wancan shugaban. To su ma abin da suke yi, suna so ne shi wannan abin ya karraba ko ya tafi da su gurin Allah gaba ɗaya. Su ba za su iya zuwa gurin Allah subhanahu wataala su kaɗai ba, dole sai an musu wannan jagoranci.
Wallahi sun yi ƙoƙari, amma ba su dace da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Ba su dace da abin da suka karanta ba. A'a, Ubangiji ta'ala ne ya karɓa ma manzonta, don sahabbai ne suka zo suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa ubangijin nan namu nesa yake mu kira shi ko kusa yake mu gana da shi? Take sai ga Jibril ɗauke da sako.
Mafi zaman
Jiniyoyi ta na mala'iku binnan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Kwarai da gaske. Fa inni
Daga yau idan bayina sun sake maka tambaya game da ni, fa qul lahum inni qaribun minhum, ni ina kusa gare su da sani na. Ya kusa? Saboda ayar da siyakin aya ke fassara ma ai.
Ujibu da'wata da'i iza da'an, zan karɓa kiran mai kira lokacin da ya kira ni. Amma akwai ka'idar da ake bi in ana son a samu karɓawa ta, ba wani za ka je ka dogara gare shi ba. Falyastajibu li, su nemi karɓawa ta, kada su bauta ma kowa sai ni, kada su bauta mani sai da abin da na shar'anta, kada su kwaikwayi kowa wajen bauta ta sai annabin da na aiko, kada su yi aikin sai sun gwama shi da niyya. In za su yi min aikin su ɗebe kada ganin sha'awar mutane su yi shi dan ni kaɗai kawai. Da haka wannan kiyasi da suka kawo nasi ya ɓata shi. Da haka ba kamar shugaban ya wasu an yi PA, personal abin nan ake cewa assistant ko Ko menene ba.
Assistant, na.
Allah subhanahu wa ta'ala duk bayan shi muke. Fabtagu inda Allah rizq. Wani menene Auza'i yake faɗi? Menene? La tuqallidni, ko al-Imam Ahmad, wala la tuqallidni wala al-Imam Ahmad ne, la tuqallidni wala al-Auza'i wala Malikan wala la fa khudh min haythu akhadhu.
Shikenan.
Ka je can inda suka nemo, kai ma ka je can ka nemo.
Ƙa'ida ta cika.
To sai me? Ka'ida ta ce ka wajen wani mutum ya ma dubara, eh to ai yanzu kamar mutum ya tashi ne ya je Abuja ya ce yana son ya ga Janar Buhari, ko yana zuwa ya gan shi ya ce ina. To da wannan za ka mana misalin tauhidin, da wannan za ka kamanta mana Buhari da Allah?
Ina.
Ba iri ɗaya ba ne. Shi Buhari an sami masu tsaro ne saboda akwai masu zuwa da bindiga su yi abin nan.
Kare lafiyarsa. Ƙwarai da gaske.
Shi ko Allah ba mai iya zuwa da bindiga wurin shi.
Babu. Babu.
To ya zaka kawo alƙiyasu ma alfarik? Don haka baya shiga, Malam Ahmad.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ƙarshe shi wancan mai mafarki sai mafarkin kiyama ta tashi. Da kiyama ta tashi mai zai faru? Sai ya ji mala'iku, sai shi ma farka bin ya shiga cikin taro, sai ya ji mala'iku suna cewa aina aina dhakiruna Allah kathiran wa dhakirat, ina masu zikirin Allah da yawa, maza ɗin nan da mata. Ya ce kawai sai mutane masu zikirin suka karɓa irin wannan da annabi ya karantar. Ya ce sai na bi su na shiga cikin su. Faja'alu, mala'iku suka soma suna ta ba mutanen nan lada, yuduna thawab, yuduna thawabahum, ana ba su ladarsu. Sannan walam yu'tuni shay'an, ni ba su bani komai ba. Har suka kare. Fa qultu, sai na ce ni ba ku bani ba. Suka ce eh, ya haƙuri, ai wannan masu zikirin Allah ne bayan kowace sallah 33, wa yahmaduna Allah 33, wa yukabbiruna Allah 33, wa yahtimuna al-mi'a bi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce a to ai ni duk ɗaya ne so 100 nake. Ya ce eh, zama laka inda na shai kenan baka da komai a gurin mu, dan ma haka za a mara sahibu shari'i wanda ya zo da shari'a ba haka ya umarni ba.
Ɗari yake
To shi yasa kaga wannan misali da na baka na wancan mafarkin na al-Imam Ahmad bin Hanbal, wannan Shehu Dan Fodiyo ya kaito shi.
Ya Allah. Da na biyu, ƙwarai da gaske.
Da wannan Shehu Dan Fodiyo ya kaito shi, wannan bawan Allah ya ce faste kastu, sai na falka mar'uban, ina firgice, wala a'ud, ban sake dawowa ga wannan aikin ba. Sai ya dawo ya kama bin sunna. To kaga wannan wato wani malami yake cewa dan adam baya ji da kunne sai dai fata shi ta ji mishi. Dan adam Eh, da za ka yi mai wazi ko
Baya ji da kunne. Na'am. Na'am.
ba an ce kunnen dama shine ke da abin nan comprehensive na understanding ba?
Ƙwarai da gaske.
Wannan na ko da yake ai haƙuri likitoci, abin da ya sani shiga ciki karatunmu ne na lugar Larabci, tunda muna karatun aswat, to sai ya hito mana da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Idan an cire gashin da fatar da wani iri da skull da scalp da wani iri, to dole a cimma mi hemispheres. Hemispheres ɗin nan akwai abin da ake ce ma corpus callosum. Wannan shine ya raba tsakanin na right hemisphere da left hemisphere. To akwai wanda ke kirkiro sautin na gefen magana na gefen hagu, akwai wanda ke understanding shi kuma na mi na gefen dama.
Dama.
Wancan shi ake ce ma Broca's area, wannan kuma a ce mai Wernicke's area.
Na'am.
To ta nan ne sauti ke samuwa har ya fito, ko da yake ba gefen sauti muke ba yanzu.
Ƙwarai da gaske. Za mu je lokaci za mu dawo insha Allah.
Eh, ko ba haka ba? To ala kulli halin
Na'am.
speech cortex ake cewa alar da ke sa a yi magana.
Na'am.
Ala kulli halin kullum abin da za mu lura da shi fahimta, mu ji yadda za mu faɗa an faɗi mu gane, mu tattara mu fahimta, mu san yadda za mu yi aiki.
Na'am. To za mu je hutar lokaci za mu ta.
Eh, wannan shine.
Na'am.
Allah ya taimaka mana.
Amin. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu karɓi hutun lokaci, mu je mu dawo.
Musulmi ba ce ai ba sa cikin musulmi.
A waƙe wal alam al-islami suna ciki.
Eh, nufi na a wasu Islami ya ce suna ciki. Amma matsalar har yanzu
shugaban su ba su iya shugabanci.
Su ne Eritrea ne.
Har da Eritrea.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga cikin kwanci, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kuke tare da mu a cikin shirin namu na Zauren Fiqh, wanda yake so muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, a inda muke baya ko in ce malam yake mana bayani akan kashe-kashen biɗa da kuma shin ko mun ce na yau malam tambaya, in lokaci ya ba mu dama za mu tambayi malam akan shin karan kansa shi mai biɗa lada yake samu ko kuma zunubi. Akan makalla mun tafi wutar rabin lokaci kana mana bayani akan likitanci, tunda ka shiga yau ka shiga wuri da ka ce ba hurumin su ba ne su kaɗai, kuma wanda kuke karantar larabci kuna yin su.
Gaskiya ne, ba shakka.
Na'am.
Ba larabci kawai ba, larabci, turanci, French, duk dai wani mai karatu na abin da ya shahi languages, kamar linguistics haka, dole sai an faɗa mai ina ne ake samo sauti da inda yake farowa da inda ke abin nan, da sai an karantar da shi ma dai anterior da posterior, gaba da baya, da wani iri har zuwa cikin maƙoshi, har zuwa abin da ya shafi ciki da baki da wani iri da sauransu.
Da jijiyar da take sauti mai daɗi da Ƙwarai da
Ba wai abin nan, duk littattafai na literature in ka karanta wasu za ka ga an yi expanding ɗinsu, an faɗaɗa sosai da bayani. Kamar muna da ilmu aswatin lugha al-arabiyya, akwai littattafai na fiqhul lugha wanda dole sai an dubi mutum. Shi yasa nahwu ai ana ce ma larabci magana ma hurci, ana ce bintu famin, yar baki, magana yar baki, bintu famun sautun. Haka Shehu Abdullahi ambata, iza harfin fuqid da iza lafzun fuqid, da an rasa lafazi wanda zai dogara akan wata mahita, ana ce mata bintu famin. To bakin nan da zai zama harafi, har ya zama kalma, bayan ya zama kalma har ya zama sentence, har ya zama wato jumla kenan, jumla ismiya, jumla fi'iliya, jumla wata iri, jumlatu sharti, jumlatu jawabi, jumla sugra, jumla kubra, jumla zatu wajahaini, jumla menene, aljumal allati laha mahallu min al-i'rabi wal jumal allati la mahalla laha min al-i'rabi, jumalul qasam, ga sunan jumal daban-daban, ga sunan kala-kala jumloli. To wannan tattara ma ka gane menene jumlolin. To kafin a kai ga wannan, ai dole sai an dubi kwakwalwar mutum, a san inda labarin ke faruwa, magana shi har menene, har ma ya zan in kawa mutum magana bai ansa ba, ka gane cewa wani ɓangare ne ya samu matsala cikin kwakwalwar shi.
Ƙwarai da gaske.
To amma likitoci su sun kafe zurfafawa, to da ka fara su su ce course ɗinsu ne, ba su san cewa ba su ɗai adda ba.
Ba nasa bane. Ƙwarai da gaske.
A'a, gyara ƙwaƙwalwa ku buɗe, ku ne adda, amma magana akan ba ku ɗai adda ba, mu ma muna da magana, saboda nan ne magana ke hitowa.
Ƙwarai da gaske.
Sai an hito da magana. Idan an hito da magana, ya ku likitoci, magana in ba a bi tsarin da muka basuwa ba, mu kuma masu karatun lugha ba ku fahimta, ko ba haka ba?
Wani rikici ne na ku kai ku da su.
To kai likita ba magana za ka yi da marashi lafiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Shi zai baka labarin abin da yake ciki.
Ƙwarai aka
To bai karɓa, in ma ya karɓa bai fahimta ba, in ya fahimta shikenan, ya sako magana amma bai bi tartibi da yadda ake bi ba. Ya za a yi? Ana ce mai magana, in za ka rubutu dole sai ka bi tsarin mu. Kai ma likita yanzu mai ke damun ka kaza kaza, dole sai ka bi tsarin mu.
Inda shi
Ashe ka kenan muna da inda muke da dan relations haka, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Da haka likitoci a yi haƙuri, insha Allah ba sabo mun kai ba, insha Allah muna nan bayan ku, insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya muku albarka.
Amin, akramakallah.
Na'am.
Kace shi mai biɗa lada yake samu ko rashin lada?
Na'am. Na'am. Ai kafin ba mu zo nan akan makalla, ba mu gama ita karan kanta gushe ko in ce caccaka akan ita karan kanta kasuwar biɗa ba, tunda abu ne wanda yake da faɗi, tunda kamar yadda kai magana jiya ka fara ka ce tana da irin ko in ce khasa'is, rarrabuwa ita karan kanta biɗa. Akwai biɗa wacce take makruha, akwai biɗa ita karan kanta takfiri, akwai biɗa wacce take ta sunna da sauransu, kamar yadda ake cewa akwai biɗa wacce take yau, kamar yadda ake cewa Yau ba kan ai ban dangana kamar yadda ake cewa.
Amma kamar yadda ake cewa kamar yadda nace. Yawa, to
To shi ne aka kalla muke so mu ji wannan bidiyoyin da kuma aiki da wanda in yi za a ce wannan biɗa ce makruha ko
Wallahi abinda mutane ke son su ce biɗa ce muhassana, wato mustahsana ko hasana, ba biɗa ba ne. Dan wanda suke ƙoƙari su kawo, suna ƙoƙari ne su kawo yama alkur'ani diga-digai, yannan nuqabat na alkur'ani da wani iri, da jam'ul qur'ani ɗin da wani iri. Abinda ke da alaƙa a cikin sunna, cikin addini, ba a ce mishi biɗa. Haza zahiru ma qalahu Shafi'i rahimahullah. Sheikh Usman ya ambaci wannan cikin Ihya Sunna. Idan abu ya zan source ɗin shi, wato yana can, yana da source a cikin Alkur'ani da sunna.
A kan na ji kana duk kafa hujjar da zaka yi, kana yawan faɗa na ko in ce kana kafa hujja ne ga littattafan shehu, kuma littattafan shehu a ƙasa Najeriya yake da sauransu. Wai, kuma na ga su ma ana yin karanta littattafan shehu nan, larabcin ne ko in ce ba a gane, ko kuma aiki da shi ne ba a yi
Wato ka san bokan gida ba ya ce. Yanzu za a ga mutum ya zo ya yi karatu, ya yi karatu, amma in kace mishi littafin a Sheikh Usman bin Fodiyo guda nawa ka karanta?
Zai ce ma ya karanta da Okay, na'am.
Sai ya zan bai karanta ba. Mu ɗalibai masu hitowa waje.
Ƙwarai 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 ko.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai ko aka.
To akwai kuma wanda zaka ji ya ce ya karanta littafi 100, amma ya karance su ne sama kawai, ba su isa su dawo da shi akan abin da ya san da kuskure ba ne. Akwai masu irin wannan. Ai misali, wani lokaci riwaya ce muke da ita muttasila daga Malam Abubakar Gumi. Wata rana, ka san na kamar yadda na gaya ma, mu gida ana da wani abu, na ganin wancan gidan TV ne magana ta.
Na'am.
Me zai faru? Da an ƙara sallah wasu masallatai, za ga ne da liman, ne liman sai in ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai kai ka ce arrahmanir rahim, wannan sai ya ce maliki yawmiddin, wannan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan ya ce ihdinas siratal mustaqim, wannan ya ce siratal ladzina an'amta alaihim, wannan ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, allahumma salli ala kaza, wannan kaza. Da an sake kawowa an kare, kowa yayi, to an kawo nan wuri na, sai in ce to a kawo alam na shara da inna anzalnahu, sai a kawo, a kawo kaza kaza, ai an kare. A kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza.
Na'am na'am
Shi annabi ba akwai abin da ya ce ayi wurin ba? Yace idan mutum na yi, ba abin da zai hana shiga aljanna sai mutuwa. Mun rena shi ne, mu ma sai mun zo da wani abu. To sai a zo ana ta yin irin wannan kaza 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 kaza. To wa ya ce ayi? Annabi bai da abin da ya ce ayi ne wurin?
Akwai.
To wannan shine matsalolinmu. Amma wanda za ka je ka ce dan PDP kake, ko dan APC kake, ko dan wani party, ko GGC ne, ko ma DDC ko BCC, su sanya ka'idojinsu na siyasa su Ka zo ka tsallaka, billahi da za su kore ka party.
Ƙwarai da gaske a gargala. Tabbas, ka tsallaka.
Wannan dan biɗa kake.
Kwarai da gaske.
Ba za su karɓe ka ba.
Mutum ba kaurin ƙasa ba so kai mai biɗa, kai mai shirka a cikin lamarin sa.
Idan ka je gidan caca, ka gane, suna da dokoki, suna buƙatar ladabi sosai ga ɗan caca ma.
Gidan giya kan kalla. Kwarai.
Gidan giya suna da binnan, akwai bin ake cewa, me ake cewa, seniority na sosai. Idan ka samu karuwai, suna da ka'idoji.
Su ma.
To sai ya zama ayyukan banza suna da ka'idoji, addinin Musulunci sai ya rasa ka'ida.
Ina.
Dan me aka aiko manzanni? Ba tan su koyar da addini ba? To wannan shine yau muka rasa ganewa, muka rasa lura menene ake nufi. In wayanda suka fi kowa mummunar mataki, lauyoyi da likitoci. Duk abin da ka faɗa in ya saba ma constitution na ƙasa, sai a ce ina wannan an yi watsi da shi, biɗa ne. Da za ka je ka fara operation, wato ka zama surgeon, ka zama likita mai tiyata, Surgery, kana surgery ko, kai ba likita ba ne.
Tiyata.
Don Allah likitoci za su yafe ma?
A sai sun kai.
Dan me kake?
Dan biɗa.
Dan biɗa kuma wallahi malam babba.
Kwarai da gaske.
A to amma shi addini shi ba In ka kware kamar mai, dole sai ya zan kana da shaida ta ƙwararru na cewa lalle lalle ka iya abin.
In ka fi kowa iyawa kuwa. Certificate, tabbas. Kwarai da gaske.
To amma addini shi wasu ma na ganin duk abin da ba a hana ba, kaza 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 kaza, shikenan.
Baya cikin tsari, malam. Addini ba a bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Da kanshi ya ce al-yawma, yau ɗin nan hilan Arafa, ina gaya muku, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ɗin nan na kammala muku addininku, ba ƙari. Akwai wanda ya sai kawo wani ƙari?
Babu aka.
Idan wani ya ce an ba shi wata addu'a ko wani abin nan, ko ya yi mafarki wai ya ga annabi ya ce mai kaza kaza, ce mu ba bulus muke bauta ba, yan bulus.
2000, dubu
dubu kaza kaza, menene menene kaza kaza. Ko kuma mutum kuma ya zo ya ce duk mutumin da ya ce ƙarya ne kaza kaza, to shi kafa 1000 bai shaida ba. Wannan shirme ne. Ya za ka yi kafa 1000 baka shaida ba? Ko ka yi kafa 10,000 cikin dare ɗaya, za ka yi shi? To shine in mutum ya yi ya wahala, ya bugu, abin nan ya rude, ya faɗi, wata juwa ta kama shi, sai a ce ya ga Allah ko ya ga wani abu ko menene menene, shikenan sai ya ɗauka kuma shi ɗin haka ɗan abin yake. Shi yasa Allah ya gafarta ma Abubakar Imam.
Amin, amin.
Wato ya yi labarin wani labari da ake ce ma Sahoro da Sahora ma, ina ganin mujalladi na uku ne cikin Magana Jari. Sahoro
da Sahora.
Ko so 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 da shashasha. So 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 da shashasha. Shi wancan Sahoro da Sahora ma mujalladin farko ne, amma wannan so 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 da shashasha, wanda suka karanci Magana Jari sun fahimci abin nake ne. Wato wanda shi bai da nashi ra'ayi, kawai da an ce mai ai makaho kake, rantsa idanu, kawai sai rantsa idanu, shi kenan ya zama makaho. Kawai ce Ahmad baka da lahiya, kwanta, baka da lahiya, ban da lahiya ko eh, shikenan ko sai ka kwanta. Kana can ka ce to malam sai yaushe zan warke? In ce ai yanzu baka warke ba, ai jikin ka yayi nauyi. Abin da ake wa talakawa kenan, yawo da hankali.
Lalle ya ci sunan sa.
A yankin Hausa, in nace yankin ƙasa Hausa ba Najeriya kawai nake nufi ba. A dai zo a ɗora ka akan cewa kada ka kuskura ka saba ma abin da ya tabbata daga annabi da sahabbai da tabi'ai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, radiyallahu ta'ala an sahaba. To sai ga matsala ta zama matsala. Don haka akwai biɗa mukaffira, akwai biɗa muharrama, akwai biɗa makruhiya, amma biɗa hasana a wajen magabata ba su ban muna ita, babu ta. Wasu ne suka yi ƙoƙari ganin sahabbai ba lokacinsu ne aka mai da ƙur'ani irin haka ba suka yi. To amma rubuta alƙur'ani da tattara shi cikin fata ya kasance zamanin farko ko bai kasance ba?
Ya kasance.
Don haka yana da asali, ba biɗa ba ne wannan, ba biɗa ba ne.
Kwarai da gaske.
Duk kamar mai irin to yanzu ilimin tajwidi da ya hito a zuwa koya wa mutane ha menene, ha menene, tha me, wannan ai biɗa ne. Yana yake biɗa? Ai wannan alwasila ce laha ahkamu me almaqasid. Kana iya karanta alqur'ani ne da kyau yadda aka saukar da shi ba tare da ka koya ba. To duk wani abin da sai an hada da shi qur'ani, wannan ba biɗa ba ne.
Kwarai da gaske akan
Mutane sun rasa gane cewa menene biɗa, menene. Wani ma da ya sha iska ya ce shi kan shi mai magana ai biɗa ne, ko da annabi yake ai baya nan.
Gaskiya ne, na wajen kai hutun rabin lokaci guda. To masu kallon mu da sauran mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku domin za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Allah ya sauƙaƙa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kuke tare da mu a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, inda muke cikin shirin namu na san ko in ce falalarsa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin maudu'in mu na ita karin ta menene biɗa, sannan me kashe kashen biɗa, sannan shin mutum ko in ce dan biɗa in yi biɗa ana ba shi lada ko ana ba shi zunubi? So a karmakan lawo, kafin mu je hutun rabin lokaci ka ɗauki wata gaba wacce take ita karan kanta gaba kamar akwai shubuha a cikinta, ko ce ba mu shubuha ba dai, a gurin wanda ya sani ya sani, a gurin wanda bai sani ne ba bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wanda kai magana akan tajwidi, koya mutum Alqur'ani, sai na ga to tunda an yi magana tajwidi za mu waɗa kan maganar musabaka. Da ita ma musabaka akwai mutanen da suke cewa tunda in izala ko in ce ba sa maulidi da sauransu ma, kamar ita wannan abin sai riƙe ta a matsayin ita karan kanta ita ma kamar biɗa ce, tunda lokacin Annabi sallallahu alaihi ba a ce an yi wannan musabaka ba da sauransu ko wani makamancin haka. So kamar Allah, me zaka ce a cikin ita karan kanta magana haka?
Ya zo a cikin abin nan. To bari malam, Allah shi ma albarka, saboda matsala ce kuma da ya kamata a ce an tattauna a kanta. A musabaka kamar ta mai ta Alƙur'ani Banda sauran musabakoki.
Alqur'ani mai girma, na'am. Banda sauran musabaka.
Shi dai hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa la sabqa, ba inda ake tsere, illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Babu musabaka. Kuma la sabqa da ya ambata, la nafiyata lil jins, harfu nafyin wa nasbin, mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi, yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabara. La ismu sabqa, ismu la مبني على الفتحة لتركبه مع لا، وهو في محل نصب، في محل رفع عند سيبويه، ليس في محل رفع عند الجمهور. Sai ya zan la ɗin ita ce kawai gidan nasba. Amma a haɗe da la da sunan gaba ɗaya, Sibawaihi ya ce su ne gaba ɗaya mubtada, ta yadda aljar wal majrur zai kasance fi mahalli raf'in khabar al mubtada ko muta'alliqun bi mahdhufin huwa al khabar.
Dan bala'i kenan.
Ina fatan muna tare. To la sabqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin, ba tsere, babu tsere sai ciki. Kuma la annafiya lil jinsi, komai ba za ta rage ba.
Ta tafi da komai.
Ta tafi da komai duk, ta ba wani abu.
Maliya ce a karon kalla.
Ina fatan muna tare sosai. To sai ya zan alhamdulillahi aka zo ana ƙoƙarin a koya wa mutane Alƙur'ani, ana ta ƙoƙarin a koya musu Alƙur'ani, wanda koyar da Alƙur'anin nan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma tun zamanin shi hadithi ya tabbata cikin Sahih Muslim na cewa man arada an yaqra alqur'ana ghadda tariyan, duk mutumin da ya so ya karanta Alqur'ani yana ɗanye lacam, kamar da muke cewa can Sakkwato, baka san lacam ba?
Ƙwarai.
Wato ɗanye sosai, wanda ɗanye ne ɗanya ɓas.
Na san ɗas ai.
Ka san ɓas ko?
Ƙwarai.
Wanda da ka taɓa shi zai bada lalas ya. To ya karanta shi haka nan, kama anzalahu Allahu ala Jibril wa kama nazala bihi Jibril ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, falyaqrahu min ibn Ummi Abdin, ya je wajen dan Ummi Abdin ya karance shi. Sannan akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke umarni da cewa ku kyautata saututtukan ku da Alkur'ani, wanda ta haka ne cikin sahabban ma aka tace waɗanda suka fi kowa iyawa. Amma a zo a sa musu cewa ku zo ga 'yan hizifi 10, ga 'yan hizifi kaza, ga 'yan hizifi kaza, me sahabbai ba su yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma sun koyi Alƙur'anin wajen a jawwada sautin sosai, a gyara, a ji wani ya zo bai yi waƙaf wani wuri ba a tsayar da shi, a ji wani ya zo ya haɗa wa azanun min Allahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbari anna Allah bari'un min al mushrikina wa rasulihi, a ce a wa rasuluhu, a gyara mishi saboda a tafi kada a samu matsala ga wannan qira'at da sauransu. To wannan an samu source, wato asali daga shari'a kenan.
A samu kenan. Na'am.
Sai dai cewa akwai yara waɗanda ga bakin yadda suke iya yi, ga manya ga bakin yadda suke iya yi, ga na koli ga bakin yadda suke iya yi. Ko akwai wani dalili Wanda za a iya ƙiyasta wannan abin da shi ko babu? Akwai dalili. Hadithi ya tabbata daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma fi Sahih al-Bukhari cewa sabaqan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bainal khayl allati lam tudammar wallati qad dummirat. Annabi ya sanya tsere tsakanin dawakai waɗanda an dan ba a dan kware musu ciki ba da waɗanda suke kuma masu ɗan kwararrun ciki ne. Manne ne masu ɗan kwararrun ciki? Ka san igiyar da ake ce ma ɗaura ciki? Baka santa ba. Da ka yi zauna ƙauye iri na ka shiga ƙauye ka yi wahala sosai, da ka san ɗaura ciki, da ka san ja baya, da ka san ja gaba, duk igiyoyi ne. Mai amfani da jaki ya san su. Ɗaura ciki, jaki idan ya jima yana aiki, saboda yawan ɗaure mishi ciki, da doki da raƙumi, za ka ga nan nasu ya ɗan kware, bai sako ya yi ƙato ba. Shi wanda yake ɗin nan haka nan matasa ne, sababbi ne, ba su saba da wahala ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ke ba da labari ma cikin Alƙur'ani: wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan. Mutane za su zo maka ƙasa, wa ala kulli dhamirin, haka nan bisa ga dukkan baɗan kwanan raƙumi, don ƙaramin raƙumi bai iya wannan tahiya, sai an samu raƙuma irin suke mudammarai waɗanda cikinsu ya ɗan kware. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai sa tsere tsakanin waɗannan dawakan, ya ɗebe na yara su Abdullahi bin Umar suna matasa, su ga inda aka sa musu. Wa kana amadu ha saniyatul wada, amadin da aka sa shine saniyatul wada. To Abdullahi bin Umar an ba su na ƙanana ne na bakin iyakan nasu, su kuma manya aka sa musu irin mi ta su gaya.
Ta baki Tabbas.
To in ko akwai wannan, to ya halatta a kiyasta wannan da wancan. Sai matsala ta gaba: idan mutum ya karanci Alkur'ani, ana son ne ya yi saboda Allah, ba sai an bashi kuɗi ba. Gaskiya ne?
Na'am.
Amma an bashi kuɗin haramun ne? Yanzu an kyautata ma malami, an yi haram? Kyautata ma malami ba gyaran addini ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Tsakani da Allah.
Ƙwarai da gaske.
Yana cikin infaki fi sabilillahi. Yanzu misali, bari in faɗa maka wani misalin abin da ya faru. Akwai wani gwamna a Najeriya wanda Allah ya taimake shi ya kai ya zama gwamna yanzu, cikin gwamnonin da kenan. Ni ba ɗan jihar mu ba ne, tsakanin jihar mu da jihar su akwai tafiya mai nisa. Ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa gani na ba. Amma saboda son a kula da ya ga ya kai, sai ya ɗauki makarantun tsangaya sai ya sa su ƙarƙashin wani shehi babba daga cikin manyan-manyan shekunan Najeriya masana Alƙur'ani, wato a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ce ya ba shi jagoranci na makarantu. Ina ganin gwamnan Bauchi ne ko Gombe, wallahu alam. Wane ne gwamnan Bauchi ne ko na Gombe? Baka da labari?
Ban da labari.
To ka je ka hau YouTube ko wani abu ka bincika, insha Allah za ka gani.
Insha Allah.
Kaga ya sa abin ta inda ya dace. Da a ɗauko wani ɗan boko wanda bai san abin da ake ce karatu ba, sai dai hitar da kuɗi kawai, to gara a ɗauko mai abin sai a bashi, saboda ai ba wanda ya kai shi cancanta da me wannan matsayi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda gyara Alƙur'ani. To wannan wasila ce ta gyara Alƙur'ani. Ina fata muna tare sosai. A koya ma mutane Alƙur'ani nake ne, shi Ƙur'ani baya buƙatar gyara.
So a kalla cikin daƙiƙar kwance, tunda ana
To ai gashi ba mu kai ƙarshe ba, sai dai za a bi mu bashi.
Mana tabbas sai da Zuwa, ƙwarai da gaske.
Mun kwana daji kenan.
To a Allah, a taƙaice me za ka ce da me?
Abinda nake cewa, musabaka ba biɗa ba ce. Amma akwai saɓani na masu cewa biɗa ce. Sai dai zance rajihi, tana da wurin da za a kiyasta ta, ba biɗa ba ce. Mutane da dama waɗanda za ka ji sun iya karatun Ƙur'ani da kyau sosai da sosai, wallahi mafi yawa 'yan musabaka ne. Amma akwai mahaddatan da sun fi su ƙarfin hadda. Za ka ji akwai su da yawa, amma ba haka ake son a karanta shi ba. Ina fata ka fahimce da sosai.
Ƙwarai da gaske, kamar yadda ka kawo.
Akwai wanda kai baka isa ma ka ce ka haddace Qur'ani kusa gare shi ba, ka je ka ci musabaka din kayi na ɗaya, amma in za a zo wajen tara a fashe abin da ke cikin kai, kai baka isa ba.
Ina, ƙwarai da Ƙwarai da gaske.
Ina fata muna tare. To shi kuma in ya je wajen musabaka ko zero ba ya ci. Ka san abin da saba cin zero, saboda ai sai an yi screening an tace ka samu shiga ko.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ne har za a yi ka zama na baya.
Ka zama ta ƙasa ta ƙasa.
To in an zo screening, bai ko shiga cikin wani za a yin screening na su shiga, don ba ya da harfa ko ɗaya. Haruffan ba na ƙurbanai da na Larabci ne wayanda suka zo aka saukar da Alƙur'ani da su, ba haka ba ne, na yaren shi ne yake bi. Don haka ko zero ba ya ci, sai dai a bar shi gefe. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
To don haka in dai har in musabakar tana zama wasila ga gyara Alƙur'ani a karanta shi kamar yadda Allah yake so, kuma sai da ita ce ake samun irin wannan, to babu za a yi ta zama biɗa, don tana da kamar sharaɗi ce, kamar sabab ce, kamar wasila ce. Haka ya kamata mawa addini fahimta.
Ƙwarai da gaske aka
Amma yanzu abin da bai da asali, yanzu in ce in ni yi sallah ba ta karɓuwa sai na zo na yi irin wannan misalin zikirin, da wani dalili?
Babu shi aka.
Yawwa, to kaga za ka yi ka gane biɗa da abin da ba biɗa.
So akar makalla, sai dai mu biyo sati na gaba, ko in ce sati mai zuwa insha Allah.
Shikenan, mu tsaya nan.
Ƙwarai da gaske.
Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka an muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fiqh, wanda zai muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, tare da ni Ahmad Sunusi Beula, sai babban malamin mu ne muka kasance da shi wajen awa guda, Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Saboda ku biyo mu a mako na gaba domin ku je mu ɗauke da ci gaban shirin. Bisalam.